Yaya sunanka? Jangudo Modibo Ɗanladi Bello Liti na Kandede. Sunanka kawai na tambaya, ba tarihinka ba. Yaya sunanka? Jangudo Modibo Ɗanladi Bello Liti na Kandede. Me yasa kake neman aiki a kamfanin nan a matsayin mai sayar mana da kaya?
Sabida ina da tabbacin cewa akwai waje, sabida mai sayar muku da kaya a wannan kamfani naku ya mutu, kuma a ƙauyenmu yake. Kuma ina shan don na tabbatar da komai, ƙarewarta da ni aka binne shi sabida kar wani ya gaya mun dogon labari.
Kana da duk abin da muke nema kuma kana da ƙwarewa akan wannan aikin? Muna son mutum mai ƙananun shekaru kamar shekara 20.
Kuna neman mutum mai digiri 2, sannan shekaran shi na 12 na ƙwarewa akan saye da sayarwa, kuma dole mutumin nan ya zama mai shekara 20. Yo, amma yallaɓai, daga cikin uwarsa zai fara samun ƙwarewa ko?
Kai ai ka yi tsufa, muna son mutum mai dogon tunani mai kuma nazari.
To wannan da nake da shi, shiriri ta sunan shi?
Ina kake ganin kanka nan da shekara 5?
Da wannan aikin ko babu?
To mu ce babu wannan aikin.
Ai ni tuni na gama shawara. Wannan shi ne neman aiki na na ƙarshe da zan nema a wannan ƙasar tamu. Shekara 5 mai zuwa na kusa shikewa shekara 40. To in ban samu aiki ba, abu biyu ne zai faru. Ko dai na zama ɗan fashi ko ɗan kidmashin. In na zama ɗan fashi babu matsala. In na zama ɗan kidmashin abu biyu ne zai faru. Ko na zama ɗan kidmashin a ƙauyenmu ko a birni. In na zama ɗan kidmashin a ƙauyenmu babu matsala. Amma in na zama ɗan kidmashin a birni abu ɗaya ne zai faru. Duk masu irin wannan ra'ayi da tunani irin naku, a kowace ma'aikata suke, zan je na kidmashin ɗinsu ko ma rage mugun iri a ƙasa. Shi ne kawai abin da zan koma yi.
To, yaushe za ka fara zuwa aikin?
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.